Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka. A wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na 'yan mazan jiya. Shiri ne da kan tattauna da tsahin 'yan dambe ko makiɗa ko 'yan kallo. Wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shafi tarihi ba don komi ba sai ƙoƙarin mu na farfaduwa da al'adunmu na gargajiya. Yau gani na yi tattaki na sake dawowa cikin garin Daura. Kuma ina tare da wani shahararren dan wasa wanda shi ma ya bada tashi gudunmawa sosai lokacin da yake nashi wasan dambe. Amma Hausawa sun ce waƙa bakin mai ita ta hi daɗi. Bari in bar shi ya gabatar da kanshi da kanshi. Tare da wa muke?
Tare da Alhaji Ahmadu Burdo, wanda yake ya yi wasan dambe kuma na yawo ya gwargwado ko ina a jihohin nan.
To, in an ka ce Ahmadu Gurdo, akwai wani suna da ake maka wanda za a yi da gane ka da shi?
Eh, Ahmadu Gurdo, Ahmadu Hafsa.
Ahmadu Hafsa.
Ahmadu Hafsan ba.
To, kada ku manta ni suna na Al'amin Sokoto, ni ne zan gabatar da wannan shiri. Ga masu son ɗaukar nauyin shiri ko yaushe, kamar yadda muke cewa ƙofa buɗe take. Idan kuna da ɗan damben ku daga nan, daga Sokoto, Katsina, Daura ko ina, to idan ka kira, insha Allah muna yin tattaki mu zo mu yi hira da shi. Alhaji Ahmadu, mu duba shi dambe. An ka ce dambe za ka ga wasu gado sun kai, wasu sha'awa ce, wasu haza ƙarfi, wasu har kwaɗayi ma na kai wasu su yi dambe. Shin kai a naka tarihi ya dambe yake gare ka?
Ni dambe abin da yake gare ni, wato wajen mu dai duk matahin da ya tahi dambe yake yi. To kuma daga wannan mu ma muka tahi muka ga 'yan uwanmu suna yin dambe, sai muke bin su muna zuwa kwamɓala. Kuma daga nan har Allah ya kawo aka buɗe dambe a garin Daura. Wata shekara can a Wafa da Neja.
To in an ka ce gado, wani zaka ga shi wajen uwaye ya gada, wani ya gada misali ɓangaren uwa, za ka ga ya samu wani kawu nashi wanda ya misali ya yi damben, wanda zai zama kama wanda zai rinka zama mishi kama hitila wanda ke dai nuna mishi dambe. Kai cikin family ɗinka akwai wani wanda ya dambe?
Kaman a manya?
cikin Iyali. Eh, a manya waɗanda ke gaban ka.
Manyan mu.
Ko kawunka ko wani a makamancin haka.
Eh, to mu ma irin da muka ga dambe, ni ga mahauta na san dambe.
Amma ku cikin iyalinka, cikin gidanku misali, gaba ɗaya babu wanda ya yi?
Eh, iyayenmu ba su yi dambe ba.
To kai mahauci ne?
Eh, ni na yi hawa ƙwarai kwa.
To.
Na yi hawa.
Damben gida ka fara yi gadan gadan ko kuma ita kai?
A damben da na fara yi a gida duka Ban daɗe ba.
Na gida kun kai?
Ina yi sai na taho Daura. Nan sai na iske an aza dambe.
To kafin mu zo Daura, bari mu tsaya nan Zango inda a local government. Duk da na yi mantuwa babba ban yi ma wata tambaya ba, ga kiyasin shekaru yanzu za ka kai shekara nawa?
To gaskiya yanzu ina ga ko na kai 80 ko ba biyu.
78 ko 80?
Ko 80 ba, ƙwarai kwa.
To, lokacin da kana gida, ka ce kuna kwambala. In an ka ce kwambala, ba ko mu Hausan mu misali Sakkwato, ba kowa zai gane abin da aka nuni da kwambala ba. Kwambala kamar damben gari da gari ko? Ko unguwa da unguwa?
Muna ɗaukar kayanmu na dambe mu sa da mu da 'yan uwanmu makwabta ma muna gayyata su, sai mu tafi kaman daga nan Gurɗo, sai mu tafi kaman wajen Garni. Mu yi dai nan mu nufi kaman ƙasar Ɓore haka. To in muka je mukan yi kwana 7, kwana 6 muna yin dambe kullum. Safe da maraice. To in muka yi muka gama sai mu taho gida, duk tafiyar ƙasa ce ake yi.
To bari in ma wata tambaya. Cikin garuruwan nan da kuke tafiya, ka san ko wasa ake ce ko ta ƙwallo ce, za ka ga akwai waɗanda sun fi baku wahala. Yan wani gari ne wanda kun ka ɗauki ba daɗi da su sun ka ba ku wuta sosai wannan lokaci?
Eh, gaskiya wato yadda ita wannan dambe take tsakanin da Allah, mu dai ba mu sha wuyar wasu 'yan wani gari ba.
Waɗanda su ko da misali kuna kashe su amma sun fi kowa ƙoƙari dambe da ku.
Eh, haka ba.
Eh, to su wani gari ne misali a wanga yanki?
To mu a nan dai sai yadda muke zuwa mu yi kasayya da su, akwai ana cewa wani ƙauye Kurni.
Kurni.
Rimji. To su da ne muke ɗan zuwa muna
Su sun yi fitaccen 'yan dambe waɗanda duniya ta sani su.
Sun yi ƙwarai kwa iya gwargwado.
To, ba mu labarin ina sunan kai fara hita, an ka fara sanin da zaman cewa Ahmadu Gurdu na da wata jarumta wadda za a gane cewa kai ma jarumi ne.
To ga lokacin nan gaskiya ban ni da ita, amma da na zo Daura, da muka taho wannan dambe da na ce ma na zo Daura, sai na shiga wannan dambe. To ɗan dambe da Goto da Alkasim Da Kundi da Basabce. Akwai wani ɗan garinmu ana ce masa Sani Jamsi.
Sani Jamsi, na'am.
To da dambe ɗan rimi-rimi, daga nan sai su suka ce, sai shi Sani Jamsi ya ce bai tafiya da ni Kano. Ka a ce ya tafi da ni ya koya mu yawon duniya. Sai Alka da wa'annan dai wanda na zana ma, sai suka ce, "Kai yaro, kai dan ina ne?" Sai na ce ni mutumin Gurɗa ne. Suka ce, "Gurɗo garin su Alhaji Sola?" Na ce i. Suka ce, "To yanzu ina ne kake so ka tafi?" Na ce a yan dambe suke tafiya Kano, zan bi su. Sai suka ce to in hirya mu tafi. Sai na hirya muka tafi da su. Suka kai ni Kano. To daga nan da muka je Kano, sai Sani Jamsu ya ganni kuma da gari ya waye.
Sai gashi ya buɗe ido kuma ya ganka.
Eh, ya ganni ba.
Duk da ya ce bai zuwa da kai.
Eh, ƙwarai kwa. To shikenan sai ya ce, "To wani tahowa kai?" Na ce a to ai dama ita harkar duniya, in wani ce bai son ka da yini, sai wani ya so ka da kwana.
Gaskiya ne.
Sai suka taho da ni, shikenan daga nan muka tafi, muke dambe, muke dambe. Da bin mu dambe da ɗan Cana. Kamar abokina yake, tun daga Daura muka saba da shi. Da muka je dambe sai ya kashe Sanin Basauci.
Shi ɗan Cana.
Shi ɗan Cana. Raina ya ɓaci. Da ban mu dambe da shi. Sai kenan Sanin Basauci ya ce, "Yanzu wani kana gani ake ci mana mutunci, baka tare mana." Sai na ce to ɗan Cana ta zare. Ɗan Cana ya yi mamaki. Ban mu dambe da shi ranar na tare shi kuma. Da ya yi mamaki sai ya ce ni? Na ce i kai. Sai ya ce to shi kenan. Muka zo muka kama dambe. A lokacin nan ɗan Cana sai mu wani kisa haka. Sai aka ce ba kisa, ba kisa. Na ce a'a, ya kashe ni. To da aka tashi daga wannan dambe sai na taho gida. Na zo dare ya yi, na zo gida kamar ƙarfe 1 da dare. Sai babata ta ce, "Wane yanzu kake taho da dare haka, baka tsoron dare?" Na ce a ba komi. Ni kuma ga lokacin nan bani tsoron komi.
Kai lokacin ɗan Cana hake gani gaban ka ya buge ka.
Yawwa, to shikenan da na taho gida ban kwanta ba, na je ni ma na faɗa wani dai mutum haka. Eh, ba a cewa ne.
To, ka gaya ma dai wani malami.
Eh, da na gaya mas, shikenan ce to in tafi in nemo kwai doya. Da dare na zo nake duba ƙarƙashin rumbu ne irin na zanen nan. Sai na samu wannan kwai. Sai na zo na kai ma malamin nan, sai ya ce to, sai ce in je in na ji zakaru sun yi cera irin ta safe, ta asuba nan.
Haka.
Ya ce to taso. Na zo in tafi. Sai na je na gaya babata haka, ta ce to ba laifi. Shikenan ƙarfe 4 haka da rabi sai na ji zakaru suna cera, sai na taso. Sai malamin nan ya bani wannan kwai. Sai ce mun ga wajen da zan yi. Da ya gaya mun, sai na ɗauko yan kayana, na ɗauki wannan kwai. Ya ce mun in na je na sami kore, sai ya gaya mun in yi wata addu'a kuma in jefi kwan, in jefi wannan koren.
Da kwan.
Da kwan.
Na'am.
Ya ce mini in dai ka samu wannan kore, in kwan ya mutu, to wannan kamar ka kashe wannan mutum. Sai na tafi, ina tafiya hanya, ina tafiya, sai na iske kore. Sai na ajiye jikata, sai na je na duba wannan kore. Ina jifa kwa, kwan nan sai da ya liƙe jikin koren. Ya mutu. Kenan sai na tafi gaba na gadi.
Hankalinka ya kwanta, shikenan.
Kwarai.
Sa'a ta samu.
Kwarai.
La ilaha illallah.
Sai na tafi gaba na gadi. Kuma da na ta yi, na je Kano, maraice ya yi, an shiga dambe. Ina zuwa sai na tuɓe. To daman ɗan Cana bakka kama shi dambe ya ce bai. A'a. Ina tarban shi ya ce to je ka sa zare. Na sa zare muka hito, da Allah ya taimakan kwa. Ɗan Cana yana ɗaga ƙafa. Sai na halba hannuna.
Ka bugi kafar.
A'a, na sama dai.
Kai ya nemi ke shure ka, kai kuma ka nemi fuska ce.
Yawwa, ina sura masa kwai na kafa shi. Sai na ga mutum a kwance gabana. Sai na yi sama na tsallake shi na wuce. Shikenan.
Shi ɗan Cana damben ku nan ya tsaya ko an ci gaba da yi?
A'a, haba. Wanda ya zamanto ma bai yi abokin dambe a duniya irina. Ni daman da an ganni an san ai kamar mun yi dambe da shi.
Shi duk kun ka haɗu babu zaman lahiya sai an yi.
A, sai an yi dambe.
Ga kiyasi kai mai kisa nawa, ya ma nawa?
To, abin da muka yi da shi, saboda Allah, dan Cana ya mun kisa huɗu, na mai uku. Haka muka yi da Yawwa, ƙwarai kwa.
Ya hi yawan buge ka. To, bancin dan Cana wannan lokacin su waye ka isko nan Kano?
Eh, sai Ado Ciroma.
Ka yi dambe da Ado Ciroma?
Kwarai kwa.
Ya damben ku da Ado yake?
Ado Ciroma, sanda mun ka fara haɗuwa da shi, Babura muka haɗu da shi.
Babura.
Kwarai kwa.
To.
Na taho daga Birnin Kabi, an yi dambe Argungun, mun taso daga, sai wani mutum ya ce mini aiko ana dambe Babura na raguna. Sai na tafi. Na taho gida. Da na taho gida shi ma sai na zo sai na faɗa wa wannan malami ga wurin da zan tafi. Sai ya ce mini to, sai har yau ya gaya min lokacin da zan fito da dare in tafi wannan wuri. To, ga lokacin ban san ba da waye zan yi dambe. Ya dai gaya mun in taso da asuba in tafi. Sai na ce to, da asuba sai na taso na tafi. Na gaya baba ta, ta ce to, Allah kiyaye. Sai na tashi na tafi. Ina zuwa Babura an shiga dambe. Da na iske ana shiga dambe a lokacin yara ne suke shiga. Sai na shiga, sai wani maroƙi ya ce mana, a'a a'a, wane ka koma ka kunce, lokacin shiga ka bai yi ba. Kenan na koma gurin wani mai sai da goro, sai na aje, sai na hunce kayana, sai na aje. Sai da manyan 'yan dambe suka shigo.
Sai ka gara kai ma.
Sai na shiga. Da na shiga sai aka sa wani ɗan Ladi unguwar maza.
Ɗan Ladi na unguwar maza.
Eh, aka sa masa naira 30. Sai Ado Ciroma ya ɗauka. Sai na ce a'a, bai yiwa, ga mu kai damba da wancan.
Shi ɗan Ladi dama mai gidanku ne?
Eh, mai gidanmu ne, tunda tana damba da Sa'adu dan Kore.
Ta, na fahimce ka.
Yawwa, sai na tarba wannan damban, na ce da ni za a yi.
Gaskiya ne.
Sai Ado Ciroma ya ce to, yana yi.
Ya ganka bai taɓa ganin ka ba, ya ɗauka banza ce zai yi.
Eh, shikenan, me zai faru? Ya taɓa gani na sani. Muna dama. To shikenan, da muka zo sai Alhaji Sani Tabako, masu arzikin nan ne. Sai suka hana, suka ce a an hu ƙarfi na. Sai yan dambe suka ce a yi za a yi. Shikenan sai muka je muka duka. Wallahi bayan Allah na muna taka, in ga ma wanda ya ga taka almu shi ya ga buge shi da nai.
Bugu guda.
Bugu guda na mas, sai ya faɗi kwance, ni ma na tsallaka shi. Akwai wani ɗan uwanmu ya je nan ca suke ma maye ne da jika da menene, wani boka haka.
To kuma dan uwanka ne.
Dan uwana ne.
To dole kaga babu mai karkare mai cewa shi yayi aiki.
Babu, eh, amma dai shi kaɗan a buge shi lokacin.
Kuma bai ji bai gani ba.
Bai ji bai gani ba. Kawai shi murnan ya ga nahi ne ya yi gwaninta, suka je ya je guri na suke cewa har da maye ya zo ake neman bugon shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi aka dai kare. Aka samu alheri.
To bancin Ado Ciroma.
Eh.
Shi akwai wani Ado guda.
Eh.
Ado ko na cikin birni?
Eh, akwai shi.
Shi abokinka ne ko abokin dambenka?
A, abokin dambe na ne.
Shi kun yi dambe da Ado dan cikin birni?
Ya ma kashe ni.
Ina Ado shi kuma dan cikin birni ya samu sa'a kashi ko?
Eh, a Kano.
Karama?
A, ban rama ba.
To.
Eh, daga lokacin nan Ado kuma sai ya samu taɓin hankali.
Da kwanakin baya na je an ka ce a nemo Ado dan cikin birni a yi hira da shi ne, ce a nemo shi, ashe bai ma ba ya hira da shi ma.
Eh, hankali bai hankali, ya haukace.
To shi wa Inda?
Inda ma ya samu taɓuwa, shi ko Inda bai yin dambe da ni.
Inda dan Nufawa shi bai da ya dambe da kai ba.
A bai, ƙwarai kwa.
To a wannan lokacin cikin tunda Kudawa ne wa'yan gaba ɗaya ko?
Mm, ƙwarai kwa.
Shi Dogon da ke da kaya, ka san shi?
Ni ko na san Dogo tunda mun yi dambe da shi.
Dogon da ke da ka buga dambe da shi?
Kwarai kwa.
Ba mu labarin damben ka Dogon da ke da ka. Ina kun ka haɗu da shi? Ina kun ka haɗu?
Kano mun ka haɗu da shi.
To me ya haɗa ku dambe da shi?
Yana kudu, ina arewa.
Eh, ka san komai akwai sila. Wani kaga kila kamar tun da shi Ado Ciro mu ba kuɗi aka azama dan Ladi na unguwar maza shi ya ɗauka ba? Shine dalilin damben ku da shi, shine silar damben. To shi Dogon da ke da ka, kai ka kama shi ko shi ya kama ka dambe?
To ai yana dambe da abokaina, yana dambe da Sanin Basauci. To ka kwa duk mai dambe da Sanin Basauci ko Mamman Raba Gardama, to da wuya an kasa dambe da shi.
Ta.
Eh.
Ya damben ku da Dogo shi?
Dogo nan abun nan mun kai dambe da shi nan Kano.
To.
Muka yi damba guda da shi, kuma daga rannan bai sake yadda ba.
Baka buge shi ba? Bai buge ka ba?
A ban buge shi ba.
Damben ku babu kisa.
Amma dai akwai yan wahala da ya sha.
Ya ji jiki.
Yawwa, kamar ta Umar Gundumi ba. Shi ma ai damben mu guda da shi.
Eh, a za mu zo kan magana Gundumi.
Eh, na ji.
Ai ba mu kai wannan tsallake ba don da ba mu je gurin ba, tunda akwai ma arewa ta yan uwanku wayanda kun yi wasa da su.
Kwarai kwa, ƙwarai kwa.
To, tunda cikin Kano ne akwai su Audu Mai Wuri.
Eh, wannan Iyayen gidanmu ne, ƙwarai.
Su sun gaban ku suke? Ba ku yi da su, su Anini?
A, ba mu yi da su. Eh, ƙwarai kwa, ba mu yi da su.
To, nan cikin yankin gina ko ba nan Abdulkarim yake ba?
Nan yake.
Su duk masu gidajen ku ne waɗannan ko kuma duk kuna yi da su?
Kwarai kwa, ƙwarai kwa. A masu gidajenmu ne.
To, shi Teacher Ganu ha?
Wani?
Teacher Ganu.
Tican wannan? A tica bai yin dambe da mu.
To, akwai su dai da yawa waɗanda kila kai kayi dambe da su, ba dole ni in san su tun da kila ni ban ga damben ka ba.
Eh, haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Kwarai kwa.
A nan Kano, bancin wayan ga ba kai dambe da kowa ba?
A Kano? A dambe kai.
To, da su aka yi ba?
Asiri ba gano. Da su Jinjiri.
Jinjiri dan dambe ne?
Eh, Jinjiri dan dambe ne.
Kaya to shi kun yi ya damben ku da Jinjiri yake?
A kisa biyu na mas.
Kawa Jinjiri kisa biyu. To.
Na Liba Gano kisa uku.
Kisa uku kawa Liba Gano. Shi ya taɓa buge ka?
A bi taɓa buge ni ba.
To, sai wa?
Yawwa. To kuma sai sauran duk wasu baki ne ma, an ka kashe wani mutumin baka san ma ko na ina ne.
To yanzu kamar su Sule Sakwaya, su ma duk gaban ku suke?
Ya, ƙwarai ko, gaban mu suke.
Shi su waɗannan duk ba ku yi hawan zarra ku ce ku kama ba?
A ayin ka san abu ya fi ƙarfin ka, to ba kai.
To baka cewa ka abin Yanzu a taƙaice irin su Tushiya, irin su Sule Sakwaya, irin su Audu Mai Wuri dan da.
Ba a irin wannan, ai ba daɗi. Duk iyayen gidanmu ne.
Duk waɗanga baka dambe da su saboda suna iyayen gidanka ne.
A, ba ni dambe da su. Eh,
Amma shi Dogon da da ka an yi, dan Cana an yi, Ado Ciro ma an yi, dan cikin birni ma an yi. To, mu dawo nan na cikin gida kafin mu hita. Akwai waɗanda sun yi suna, kuma akwai waɗanda dalilin dambe ke sa dalili na sa ku yi dambe da su. Su jaruman ku na nan Daura, Ɓaure, Zango da sauransu, waɗanda sun kai hici, babu wanda kai dambe da shi?
Ani ko da na tashi dama ni tsallakewa na ina.
Kai babu ruwanka da su?
A ban tsaya ba, gida na yi dambe. Da ma na tashi daga nan Daura da muka tashi wannan, ban kuma huta don ban ƙauye ba ko kaɗan.
Ma'ana kamar irin su Kwalara Tsoro.
Na sani, eh, wannan da na je ai uban gidana ne a Kano.
Shi Kwalara Tsoro shine mai gidanka.
Kwarai kwa, ƙwarai kwa, Kwarai kwa.
Shi kuma wancan gudan yayi ma yawa, Halilu Joka.
Eh, yayi mun yawa ba. Ko ba kato ba.
Shi ya Kwalara, Halilu Kwalara.
Eh, Ladan ko Ladan ne ai.
Ladan kuka ce mai?
A Ladan ci yayi da ya fita daga dambe.
Ah, Ladan ce ya koma?
Kwarai kwa.
An ce mai yana Jos.
Eh, a yana gida.
Kwalara babba yana nan raye yanzu?
Eh, a to ko da ya mutum dai ban sani ba.
Wane gari yake?
Nan yake wajen ɗan Ciyau.
Dan ciye wace local government ce, Alhaji Abba?
Eh, birnin ce. Eh, Nijar ce.
Okay, Niger ce.
Eh, Mai Gatari ce, eh, ƙauyen Mai Gatari ne, amma Nijar ce.
To don Allah a bincika min in an ji yana nan, Alhaji Abba ka faɗa min, akwai mutane ana yawan yi min magana Kwalara nan, Kwalara, Kwalara, Kwalara.
Haka ne.
Kwalaran Kano. To, ka je yankin, ka ce ka yawon duniya lokacin da kana dambe kamar ba za ka dawo ba.
Kwarai kwa.
To, duk da kahin mu kai can, akwai matasa nan waɗanda bancin su ɗan Cana, kamar su wannan Umarun Kana Dabo. Dan Umar.
Dan Umar dai.
Eh, dan Umarun Kana Dabo.
Na masu kisa huɗu, ya mu uku.
Ah, ashe dai an dai kwamtsa da yawa.
A an yi, ƙwarai kwa.
To Kallafa?
Kalla ya mun kisa ɗaya. Ba mu sake damba ba da shi.
Kalla na Mai Gatari.
Kwarai kwa, ya mutu kwanan can shi ma.
A ƙwarai ƙwarai, na ji labari.
Kwarai.
To da yake su Sanin Kalla su ba su kai su yi dambe da ku ba?
Sanin Kalla.
Ko kai dambe da shi?
A na dai kama shi dambe wajen sau nawa bai yi ba, ko ba Dogo Fari ba.
Shi fa. To shi Sa'adu kenan ma?
Kai, ba mu yi dambe da shi ba.
Bai kai yayi da kai ba ne.
Gaskiya eh, in dai ba ko sha'anin zamani ba dai a lokacin.
To Duk ina gaya muku matasa ne saboda ku akwai waɗanda ko da baka kama ba, yaro yana tahowa ya kama, kila ko ya zo neman wansan mai gidan shi ko wani abu makamancin haka, kamar irin su Dan Ladi Kwandari ba.
Bai kai ba. Eh, shi ma Dan Ladi Kwandari, ai Dan Ladi na kisa, na mun kisa dambe da shi, na kashe shi kisa uku, ya mun ɗaya.
3-1 kake?
Kwandari ba?
Eh.
Kwarai kwa.
To su Dan Lafiya fa?
Wani a
Dan Lafiya, shi Ibrahim Dan Lafiya bai kai kama ka da?
bai ba Bai dambe ba da ni.
Bai dambe da kai ba.
Kwarai kwa.
To lokacin su Wada Hadija sun yi dambe da ku ko kun yi musu yawa?
Ba mu yi ba, amma suna yi da su wa'annan.
Su Aya Daura.
Eh, sa'annan su Aya ne.
Sa'ayin nan su Aya ne. To tun da mun taɓa nan wajajen nan, mun taɓa wasu 'yan Kudawa. Ban sani ba, kila dai in magana ta je nan gaban mu tuna da wani.
Bari mu je yankin Sokoto, Kebbi, Zamfara. Ka ce wannan wurin ka yi yawo kuma ka yi dambe wuraren nan.
Kwarai kuwa.
Akwai hitacci. Amma kafin in bar nan, ka san Lawalin Dandume?
Kwarai kuwa, yaro na ne.
Shi wannan yaron ka ne?
Eh, ƙwarai kuwa.
Lawalin Dandume yaro fa.
Iwa gajere ba hago ba.
Eh.
Kwarai kuwa.
Shi Lawali a matsayin yaron ka yake?
Kadisau, Kadisau yake.
Eh, Goma kai kanan goma.
Kanan Goma ko?
Goma Kadisau. Eh.
Eh, Goma ga gobiri.
To Goma shi shine abokin ta ka?
A'a, shi ma Goma bai yarda ma mai damba. Ai lokacin da mun ka haɗu da shi nan Huntuwa. Na so mu yi dambe, ce a bai. Kuma ai Allah ya haɗa mu dai muke tare da su.
To su 'yan wancan yankin ɓangaren su karkar na ma suna da 'yan dambe. Da yake su ma waɗannan duk manyan ku ne, su Audu na Madan su.
Kwarai kuwa.
Duk wannan duk sai muku yawa. Da bari mu je ɓangaren Kebbi. Su ne Gurma da ai da su kun kai ɗauke ba da.
Kwarai kuwa.
Za mu fara da matasan nasu waɗanda awarin kayan mu je wajen su Gundumi.
Eh.
Ka san Altina Raha?
Kwarai kuwa.
Ta taɓa haɗa ku dambe da shi?
A'a. Ba mu yi ba dambe da shi.
Me hana ma dambe da Altini? Tunda shi ma yana ɗaya daga cikin manyan jaruman da suka tare ma Gundumi dambe.
Kwarai kuwa, ka san shi kaɗan duka ce ma babba yana tsare mutunci.
Haka.
Shi dai mu ban mu jan yara, kuma ban mu kwaɗayin kayan yaro, ko nawa za ka samu.
Duk abin da mutum ya samu ku bai dame ku ba.
A bai dame mu ba.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
Shi yasa baka yi dambe da Altinin Raha ba.
Kwarai kuwa.
To Garba fa?
Garba ne?
Taka lahiya.
A bai yarda dambe da ni shi ko.
Ha? Yanzu da girman Garba duk tsaya abun gan Garba ya dambe da kai.
Kwarai kuwa, Da Garba da Reza ba su yin dambe da ni.
Me yasa? Tun da yanzu Reza.
Haka kawai Nayi kuma mai damben da su. Ka suna dambe da Raba Gardama.
Kwarai.
To amma nayi mai damben suka kiya.
To akwai mai kararrawa babu.
Oh, Sango ko Sani ko?
Ba Sani Sangon ba. Gashi Bahago Malami, ba Bahago Malami ba. To mai ƙaraura dai aka ce mai Bahago mai ƙaraura.
To ni ko Sango.
Sunan nashi nimmanci. Shi Sangon kai dambe da shi ne?
A'a.
Don da wannan ai yaro ne, ko dan Jimma bai kai ka ba.
Dan Jimma ba, eh, ƙwarai ko.
Dan Jimma Boro ai shine wuyayen Sani Sangon.
Kwarai ko, ƙwarai ko.
Ko Sani shi dan Jimma ya yi dambe da kai?
A'a, bai yi ba.
To akwai wasu wannan wuraren tun da ka je har Neja da sauransu. Ka san Bawa Dan Balohe?
Bawa, a'a.
Ka san Audu Dan Kabawa?
Ni ko ai wannan kisa biyu na mas.
Kisa biyu ka ba Audu Dan Kabawa?
Kwarai kuwa. Ni na kare man ma muƙamuƙi na ya yi wata 3 bai dambe, sai da aka ɗaure kan, aka yi ɗauri nan haka, aka yi ɗauri, aka haɗa da nan aka haɗe. Ni na karya mana nan kai.
Nan kashin nan nan.
Nan ba in ka san ya ko na gautsi.
Nan nan gaskiya ne.
Karalama ba.
Me yasa dan dambe zaka je wai wani zai ce ya hiso yayi ma abokin dambe ne rauni, kuma in ya tashi nema bai neman ko ina sai nan?
Eh, nan ɗin ya ko ina gautsi.
To dun misali ke cire ni ne ko misa uku ke irin wannan keta ta bugun mutum nan a ce an raunata shi?
Eh, ai bai mance ka.
Na'am.
A duk mutumin da kawai abin malam illa ai bai mance ka.
Kuma duk wanda an ka buga nan ya kare yana da wuya ya koma daidai ko?
Eh, nan din ba kaga da nan da nan sun ko ina gautsi. Kaga shi akwai wani mani. Mani Ina ji wani fari ne dai.
Na barbada. Na can wajen yankin Kwantagora ko?
Yawa, shi ya.
Mani a barbada yake.
Eh. Wannan ma na karya masa jiki. Nan ne na karya masa. Shi ma wannan wajen watan shi nawa bai yi dambe ba. A yarjau nan ma aikin wannan.
Ka san Dan Duhuwa?
Ni ko na san Dan Duhuwa.
Dan Duhuwa mai doguwa.
Eh.
Abin da yasa ka je ina ɗauko ma wannan dambe saboda ka ce duk wannan yankin babu inda baka sani ba.
Kwarai kwa.
To ba abin mamaki ba ne, Dan Duhuwa kun yi dambe?
Ba mu yi dambe ba wallahi.
Me yasa?
Ai yawanci wasu da sun ji ka wani wanda suke ko sa'an su ko kuma ya ɗara su kamar wata illa. Kenan ba su taba janka.
Ta. Amma ka san Iron Bakin Bahago?
Kwarai kwa.
Kuma ka san Bakin Bahago?
Na san su duka wannan. Ai wannan A'a, su a can ai waje ɗaya muke da su.
Akwai wanda kai dambe da shi cikin su?
A can.
Okay, can su haɗewa suka yi da ku.
Eh, su Sakkwata ne, su wancan Gurmaɗa ne.
Eh, to amma ka san lokacin ma duk tsakanin su ana buga.
Eh, su suna yi can ba.
To wannan na Gumi fa, Ada?
Adan Gumi ba mu yin dambe da shi, bai yarda.
To.
Ko ba Ada mai ƙarfi ba?
Kwarai da gaske Ada. Akwai Sani kuma Sanin Gumi, Sani Heto.
Eh, bai yarda. Eh, Sani ba, Sani Heto ba.
Ka yi dambe da shi?
Ai, a'a, shi ma bai yarda, kuma waje ɗaya muke da su.
To. Ka san Allah rama dan buga yaro.
Yaron mu ne.
Akwai Duddu dai, Duddu na Lima.
Shi ma na san shi, ai bai yi shi ma.
Shi ma bai dambe da kai.
Bai dambe da ni.
To.
Kai na wannan
To bari mu dawo gurin maɗan. Ka san Mamman Mai Yasin shi kan?
Ni ko na san Mamman Mai Yasin. Ai mun yi dambe da shi.
Ya damben ku da Mamman Mai Yasin? Ina kun ka haɗu?
A Birnin Kebbi.
Nan kun ka haɗu da Mamman Mai Yasin?
Kwarai kwa. Eh, ƙwarai kwa.
Damben ku ya kisa da Mamman Mai Yasin?
Mamman na mas kisa guda, amma bai kuma yadda muka yi dambe da shi.
To.
Akwai Gero Ɗakin Gari.
Ni ko na san Gero. Gero bai yadda mai dambe ba wanda ya sa mai taɓin hankali ba.
Shi fa Gero ƙwarai da gaske.
A bai yadda.
Ciao. To bancin Gero akwai Gajere Ɗakin Gari kuma.
Kwarai kwa.
Ka san Gajere?
To ai Gero kai da kake wa abokin Gajere ko ba shi ba?
Shi.
Ai shine nake gaya ma da mun kai damba da shi Sokoto.
Shi Gajere?
A shi dai Gero.
Shi Gero, eh.
Ai nan ne nake ce ma he da fulan da ya kwanta sai da ya ji.
Ba ruwan gulmari muka magana ba. Gero daban.
Oh, wanda ya haukace zaka ce.
Yawa, eh, to akwai Gajere Ɗakin Gari.
Akwai abokin Gero ba.
Gajere, eh. Shi ba kai dambe da shi ba.
Ai ne ba.
To ruwan gulmari fa?
Ruwan mun yi dambe da shi. Shine nace ma ai.
To ban labarin damben ku da ruwa. Shi ne hada tun da wata saura ba su yi. Reza bai yi.
Eh.
Garba Taka Lahiya bai yi.
Kwarai kwa.
Shekaran ba ko shuha.
Shekaran ba koshi.
Shekarar mai Allah.
Ai mai Allah shi ma bai yi.
To me yasa kake dambe da ruwa duk waɗanda ba su yi?
Eh, ka san a lokacin nan tsakani da Allah su ba su kai ba su yi dambayan da ruwa yayi. Ba su kai ba.
Kana nan ruwa duk yayi waɗannan?
A ya fi su.
Yayi Altinin Raha.
Eh.
Yayi Reza.
Kwarai.
Yayi Garba Taka Lahiya.
Eh.
Me ya su?
Kaga ai ko ba bahago ba.
Shi ruwa bahago.
Eh, ai nan nake ga ma na kashe shi Sokoto. Ya faɗi ya ji wannan hulan da ya kwanta. Wallahi sai da ya jike shi da jini.
Inna lillahi wa inna.
Kuma da gari ya waye bai sake shiga dambe nan ba, ya tafi Lagos.
Na'am.
Kwarai kwa.
Kisi shi ya taɓa buge ka?
A bai taɓa ba.
Daga wannan damben ba ku sake yi ba kenan.
Ba mu sake bari.
To ka san shi an ka ce Gurmaɗa da suna wa kansu kirari. Su ne jikokin Gundumi ɗayan balan bako shi masu shan kunu su shafa ga ciki saura ya rage su sa aljihu. To kakan nasu shi ya Gundumi. Ka taɓa haɗuwa da Gundumi, kun taɓa haɗuwa da shi?
A Gundumi ina gaya ma mun yi dambe da shi yayi.
To ba mu cikakken tarihin dambenka da Gundumi.
Yawwa.
Yadda ya haɗu da komi, eh.
Ya wuri mun ka haɗu da shi.
Na'am.
Gaban su Isa Rasha.
Na'am.
Da Kasimu Auna da Alhaji Bawa Rijau. To da mun ka haɗu da shi nan sai muka yi gadambe, sai na kama Gundumi.
To.
Gundumi ya ce yanayi. To shi Alhaji Bawa, Alhaji Isa Raya. Ai shine uban gidan shi.
Shine mai gidan Baba Gundumi, tabbas.
Kwarai. To shi kenan sai ya zo ce a'a, ba za a yi damben nan ba. Gundumi ya fi ƙarfi na.
Ok, yake ce maka Gundumi ya fi ƙarfin ka?
Eh, sai yan damba suka ce a'a, damben nan sai an yi shi. Kenan na ɗaure mun ka fita da Gundumi. Wallahi da muka je damben nan, damba guda shine nake ce ma damba guda mun kai da shi. Yadda ka san guguwa haka mun kai damben nan da shi.
Guguwa kamar yaya, buga in buga?
Buga an buga malam. Kuma Allah bai ba shi sa'a ya buge ni ba, yake ganin abin kamar da mamaki. Daga wannan damben da muka yi ba mu ko bai yadda mun ka koma ba. Alhaji Isa ya je ciro rigar Kasimu Auna ya zo ya rufa mu. Ya ɗauko ta ba Rijau. Ya zo ya sa mu. Ya tuɓe tashi. Ya zo ya sa mu, sai da ya sa mu riga uku a wuyana.
Saboda kawai wannan jarumta.
Eh, saboda yana ganin abun kaman ba zai Wallahi tallahi.
Kamar mahalki. To kamar ga wannan lokacin shi Gundumi ya yanke ɗin shalan babu mai kamawa.
A ga hilin da duk gasa Lawalin Bello ba su kama shi.
Kawai sai kai farat.
A
To kai lokacin me ya baka kwarin ka gwiwa kama Gundumi duk da ka san wannan
Ya ai ga lokacin ga lokacin nan ni dai in ji tsoron ƙato. Wallahi babu. Babu.
Babu ƙaton da ka jin tsoro.
A babu. Saboda Allah.
Ka san Mamman Bruce?
Ni ko na san Mamman Buras. Gajere fari ko?
Ta taba hada ku dambe da shi?
Ni ko na kisa ma uku na masa.
Da ina da ina ka kashe Mamman Bruce?
Wallahi na kai shi Mahora. Na kai shi abun nan. Na kai shi Mahora, na kai shi Gusau. Kaji ko? Mun ka zo Huntuwa na kai shi.
To shi ya taba buge ka?
A'a, bai taɓa buge ni ba.
To.
Wanda wannan yake wa waƙa ko?
Ibrahim Dan Gulbi.
Ibrahim Dan Gulbi ko? Ko ba shi ba?
Shi. Tunda suna dambe sosai da shi da Lawalin Dan Suna yi da jirgi.
Su ne ma da jirgi kuma. Kwarai kwa.
To kaga inda ban shigo da kai ba kenan.
Eh.
Shi Abu Jirgi.
Eh.
Tsaranka ne ko kuma mai gidanka?
Eh, ɗan rana ne mana tunda bifi ne ba, amma shine nake ce ma ai Mamman Raba Gardama.
Dama to bari mu yi wannan maganan ma gaba ɗaya. Mi a alaka ka da Mamman Raba Gardama? Wasu suna ganin kamar yaronka, wasu kamar abokin mata ka ne ko abokinka.
Haka.
Shi ainihi Mamman ya kuke da shi? Mi a alaka
Mamman kawai a Huntuwa muka haɗu da Mamman.
To.
Suka higo damba da su Abu Jirgi, mu muka shiga, daman lokacin nan bai kai ni ba. Bai kai girma na ba. To ga lokacin nan sai ya zo Da aka tashi daga dambe, sai je ya samu Abu Jirgi, ya ce mai gida, suka gaisa, ya ce ni na ga mutumin da nake ra'ayi. Sai ce wane ne shi? Sai ce wani bahago, bai ma san sunana ba. Ya ce wani bahago da suka shigo damba da wannan yan Daura. Ya ce to, ya ce so nake in bi shi. Sai ya ce to shikenan, sai ka je ka bi shi. Sai Mamman ya ɗauko kayan shi daga cikin kayan Abu Jirgi, sai ya kawo cikin kayana. Da ya kawo cikin kayana, sai ya ce mai gida, tare za mu tafi. Na ce to ba laifi. Muna nan muna nan, muka tafi da shi tare. Da muka tafi da shi tare, kaga wallahi nake gaya ma tsakani da Allah, taguwa sai in mana kala ɗaya da shi guda biyu.
Lokacin ka hishi samu?
A na fi shi, ai ba sa'a na ba ne.
Ma'ana ka hishi samun kuɗi?
Na fi shi samu, kuma ba Ma sa'a na ba ne ba.
dambe, ka hishi samu.
Wurin da zan yi damba bai
Ba zai iya, bai iya shiga, gaskiya ne.
Kwarai kwa, ga lokacin ba.
To, ina jin ka.
Shikenan, Mamman muna nan, guntun wando wannan wanda muke dambe, ka san da takana ake dinka shi.
Kwarai, don kashi ake, duk abin da ake so a rubuta maka.
To ƙwarai kwa, to shine sai in mana guda biyu, Mamman ya ɗau ɗaya, in ɗau ɗaya. Muna dan muna yawon mu, muna yawon mu. Mamman in aka ga ya daɗe bai tai gida ba, baba su sai ta ce to wani ba su tare da Ahmadu. Saboda ni da an yi wata ɗaya, kwana 20, sai in ce wani mu tafi gida. In shi za ya tafi can Sanyin na, sai mu tafi tare. Mun je kwana ɗaya biyu, sai mu dawo. Ni ma an zan taho gida Daura, sai mu taho tare da shi. Gidanmu an san Mamman, an san na, an san Mamman gidanmu. Ni kuma na san Mamman, yan gidan su Mamman sun san ni, uwar shi ta san ni.
Kwarai da gaske.
Saboda Mamman ainihin shi Ghana aka yi fas. Sai ya akwai wani da ake ce ma shi Mamman din, ana ce ma na Maimuna, angon Maimuna. To uwar shi, kanwar uwar shi Maimuna sunanta. Matar shi Maimuna sunanta. Ka gane ko? To Maimuna wannan ita ta yawo shi daga Ghana aka kawo shi Nan Najeriya.
Najeriya.
Shikenan, sai zanto Mamman sai ya tafi. Sanda zai bi Abu Jirgin, daga makaranta ya bi Abu Jirgi.
Makarantar allo.
Eh, makarantar allo. To shine sai zan mun tafi wannan damba kuma da shi.
Ka san Eh, ci gaba, ci gaba ka
Mamma. To Mamman kuma sai ya zanto sai ya ce mani to wane, ni iyaye na gane suke. Amma ba zan yi aure ba sai na kawo iyaye na nan. Sai ya ce to, na ce to ba laifi, ni ma ba zan yi ba. Ni ma kaji kaji uwata ni ne kadai, he yata mai taɓin hankali.
Allahu akbar.
Sai na ce ni ma ba zan yi ba aure sai na je gida. Sai muka abin nan, Mamman ya je can Ghana ya ɗauko uwar shi da ƙannuwan shi guda tara. Da uwar shi ya kawo ta nan, da ya sai gida 1,200 nan Sanyin na. Ai mutane Eh, ɗaki biyu ne bugon kwano.
Naira 1,200.
Kuma da ɗaki zauren ƙofar gida. Amma abin da ya saye su jika 6.
Naira 1,200.
Kwarai kwa. Wallahi tallahi haka ya sai su.
Ikon Allah.
Wannan mutum sai kawo uwar shi ya sa a nan ɗakin, nan gidan a Sanyin na.
A nan Sanyin.
Amma su ainihin su mutanen ya Kanara ne.
Ya Kanare.
Kwarai kwa. Haka kan shi na sani.
Shi Mamman Raba Gardama.
Kwarai, haka kan shi.
Ya Kanare ai ƙauyen da Sanyin na ce ko?
Tana nan arewacin Sanyin na.
Kwarai da gaske, ya Kanare wannan gaskiya ne.
Daji.
Ai ni Mamman dan ya Kanare ne.
Dan ya Kanara ne, haka kan Kimbala na sani.
Ta. Ka san Shagon Wurno?
Ni ko na san Shagon Wurno.
Abokin ku ne ko abokin damben ku?
Wallahi bai yarda mu yi dan ba har muka saba kuma.
Har an ka saba.
Eh, ƙwarai kwa.
Ka san Ahmadu Makera?
Ni ko ya ma taba kashe ni.
Ahmadu Katon Makera.
Kwarai kwa, ihwa.
Dama ni abin da ka son in tambaye ka kenan, don kana bahago ne, ni ma ga tambaya.
Eh.
An ce wai shi yana da lamunin kashe bahago, shi Allah ya hore mai kashe bahagon mutum.
To ni dai kam ya kashe ni. Saboda Allah. To ai gaskiya ce.
Shi wai wannan girman ne ka kawo muku matsala nashi ko kuma menene, ko sauri gare ko kuma shi mina na gare shi garan da
A'a. Ai shi ka san in Allah ya sa mutum yana da rabon cin abinci ga mutum, Dubara sai ya ci.
Sai ya ci. Kwarai da gaske.
To ka ji dalili. Kuma Mamman yana faɗa mun. Shi Raba Gaddama kenan.
Eh.
Ka san Mamman yana kashe shi.
Yana kashi ne ga banza.
To Mamman yana ce mun kakka yadda ku yi amarya. Wallahi tallahi ni kuma ina shan alwahin cewa duk wanda za mu yi amarya da wuya ban riga shi ba. Sai na yarda mu yi amaryan nan. Wallahi kawai in gama Sai ya riga ni kaf.
Ya riga ka.
Sai ya ɗauke ni.
Sai ga baba zaune.
Kwarai kuwa, nan muka yi da a Birnin Kebbi muka yi.
Cikin Birnin Kebbi kun kai wannan?
Kwarai kuwa.
To.
Eh.
Akwai Shekari mai yallaya.
Mai ba.
Ba Shekari mai yallaya ne kasance ba.
Eh.
Ba Gudu.
Ba Gudu.
Ba Gudun Tarasa.
Kisa uku na mas. Ne yan murya ko?
Ba ku shi ko Ba Gudu mai yan murya.
Eh, ai nan Tarasa yake.
Kisa nawa kai mai?
Kisa uku na mas.
Ya taɓa buge ka?
A'a.
Ta.
Buge ni ba.
Ka san Dogo na Kola?
Ni ko na san Dogon Kola. Ko ba duk ya fi su tsawo.
Ya hisu.
Har ko Dogon Ginga bai tsawon shi ba.
Kun taɓa dambe da shi?
A'a, bai yadda.
Shi Dogon Kola bai yadda ko nan Dogon Ginga fa shi?
Dogon Ginga mun yi dambe da shi.
Akwai kisa?
A ba kisa wallahi bai yadda ba.
Babu wanda ya buge wani da kai da Dogon Ginga.
Dan ban mu bi da shi daga nan ya kiya sai da Mamman yake dambe.
Ta.
Kwarai.
Ka san Goma Arni?
Ni na san Goma, na kashe shi.
Na ka kashe Goma Arni?
Goma na kashe shi a Tsahe, na kashe shi Gusau.
Shi ya taɓa buge ka?
A'a wallahi.
Shi bai taɓa buge ka ba.
A yanzu shi ne ciyaman na yan kamashin nan.
Kwarai da gaske, yana nan cikin tashar nan ta Kano.
Ta Gusau ko? Kwarai.
A ya samu ci gaba daga lalan an mai da shi babban tasha, shi ya shugaba nan wurin.
Kwarai kuwa, na ji labari.
Kwarai da gaske, ya ban nan wurin.
Muna ma waya da shi da.
Ta. Baƙuwa.
Bako.
Dan mutanen Kizara.
Dan Kizara. Fari ko? Shi ma na kashe shi.
Kisa nawa kai mai?
Kisa biyu na ma.
Tawo.
Kwarai kuwa.
Kandami fa?
Shi ma haka.
Kisa nawa kawai Kandami?
Ko ba Dogo ba?
Shi Kandami.
A na kashe Kandami kisa biyu. Na kashe shi Tsahe, na kashe shi Gusau.
Tawo.
Kwarai kuwa.
Akwai 'yan dambe gabascin nan na Sokoto in ka tashi daga
Mazan su Balangada.
Yawwa.
Ko ba A ni ko na san Balangada.
Ka san Balangada? Wuta ya ce nan Balangada duk duniya babu wanda ya rena shi kamar Balangada, shi Wuta Ɗan Lare.
Eh.
To amma shi Wuta, kun taɓa dambe da Wuta?
Bai da Wuta ina ga ma.
Wuta Ɗan Lare tsoron kashe?
Kwarai kuwa. Ko ba mahaukaci ba.
Shi fa wuta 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 cin kunaman kwaɗo.
Kwarai kuwa, eh, wuta wuta naman kwaɗo.
Wuta wuta naman kwaɗo. Shi Wuta bai yadda kun ka kaura da shi ba.
Wallahi bai yadda ba.
To ka san Namiji Shinkafi?
Oh, Namiji Shinkafa na sani, ai sun zo da hi da wane ne yake dan yan shinkafin nan. Sun same mu a Tsahe wani lokaci.
Haka.
Kuma sun same mu a Gusau hayo.
To kun taɓa yi da shi?
A'a wallahi.
Ka san mai kambun kasa?
Kado ai duk nan gaba ɗayanta bai aboki irina.
Shi mai kambun kasa bai da aboki kamar ka?
An gajere ko?
Eh, mai kambun kasa.
Shi ba Kado ba. Kado mai kambun kasa ko ba?
Allahu akbar shi.
Na yariya, na yadda.
Ikon Allah.
Kwarai ko, wannan abokina ne.
Abokin to shi wani ga Shehu Masifa.
Na kashe shi. Ko ba mai gado gado ba?
Shi Shehu Masifa yanzu yana Yankara ko?
Yaron na hanzu ba.
Eh, shi ne nake magana tabbas.
Na kashe shi.
Yana Yankara yanzu haka.
Eh. Ga lokacin nan malam. Kaga Birnin Kebbi? Wallahi haka nake yi, sai in janyo kuɗi na a jihu. Sai in kira Mabe. Ka san Mabe ai ko?
Ni amma bai ka san kira ne.
Yau wasan kira.
To.
Sai in kira wasan kira, sai in bashi in ce ya sa min na dan ne. Wallahi ko ka ɗauka aji nake kamar suna nan a jihuna.
Don sai ka karɓo abinka.
A Sakkwato ba, a nan Birnin Kebbi ba. Kwarai ko.
Nan gabashin nan akwai su mai dan magara.
Mai dan mu bai yarda mai dambe.
Ba Kwagara fa?
Shi ma shi na ma kashe shi.
Shi ka kashe Ba Kwagara?
Eh, ko ba mai gauga magana ba.
Shi
Da kashe shi.
Kisa nawa kan mai?
Kisa ɗaya na mas.
Ka je har Ƙaura na Moda dambe?
Ni ko na je Ƙaura.
Ka san Ila mai kwalba?
Ni na san Ila. Ila ko ba ƙato ba?
Shi Ila mai kwalba ƙato.
Kwarai kuwa, bai yadda wallahi mai dambe.
Shi ma bai yadda kai dambe da shi.
Eh.
To.
Kwarai kuwa.
Ka san su Arne Duku?
A nan Duku ba Barbare ba.
Shi.
Shi ma bai yadda mai dambe da shi.
Sababi. Wato su waɗannan mazajen, to Garban Laushi fa?
Garba a yayan mu ne ai.
Shi ya yi muku yawa ba ku yi da shi?
A ba bai ba yawa ba, haba, ko wurin mu ma bai dan ba ai wani wuri.
Wani wuri inda kuka shiga ku Bai isa ya ba.
Eh, bai. Ya dan girme mu. Kaga ai ina ce ma shi sai ka girmi mutum kuma ya zo idan ba kai wurin.
Gaskiya ne.
Eh, Garba ba.
Ka san Ila na mai kujera?
Ni na san Ila kwa. Ila ba.
Abokin damben ka ne ko abokin ka?
Ba abokin dambe na ba ne, muna tare da shi wallahi.
To Gamji ba?
Ban san Gamji.
Gamji mai aljana?
Eh, ban san ba.
Baka san Gamji ba? To kuma ka san Ila na mai kujera?
Kwarai kwa. Ni na san Ila kwa.
Gado ha, Gadon Butuwa?
A gado na gado ai gado wajen kisa nawa ma na mas. Gado ko?
Kware.
Ba dan uwan Abu Jirgi ba.
Anya Gado Abu.
Gado ba.
Sai dai abokin Abu Jirgi amma ba dan Yawa.
Abokin Abu Jirgi nake ce ma.
To Idi Bahago na Raba fa?
San ba Idi ma.
Idi?
Ko kuma na manta da
Kila dai ka manta da shi don aboki ya koma ai shi ma abokin jirgi.
Gado ai sosai na san shi. Mun yi damba da shi, mun yi mahara. Na kashe Eh.
Gadon ta fara aka ce mai shi ko?
Eh, gadon tun fara ba. Kwarai kwa.
Ta shi to wannan ha akwai sunan ne jami sunan mutumin nan ba fashi yake?
Ba fashi.
Ba fashi beri.
Akwai ba fashi.
In ka san shi?
Eh, na kashe shi shi ma.
Ka kashe ba fashi na beri.
Kwarai kwa.
To waɗannan da nake jin ana kiran sunansu.
Eh.
Ana wasu ana ce musu abokan su Mamman ne, wasu kuce kuma abokan damben su kamar mahaukaci dan tahi.
Ya, eh, dan Abokin mu ne, ban ce ma ba ai mun taɓa tafiya birnin Kano da shi.
Shi abokin ku ne ko kuma?
Ai abokin mu ne sosai.
To yin wadan befa Umaru.
Umaru ko? Ko ba shi ba?
Eh.
Umaru Bahago.
Eh, Umaru Bahago ko Umaru na an ce aka ce mai.
Eh.
Eh.
A ba mu taɓa yin damba da shi.
Shi wannan abokin ku ne?
Kwarai kwa. Ka san an kuka tahi wurin nan guda mu kamar mu a Sokoto mu muke tafiya mu yi damba da yan Kebbi.
Gaskiya ne. To akwai Umaru Iska.
Amma ina jin boli.
Eh, to kai boli a mun kusa karewa, saura minti 2 kacal, ba minti 2 mu kare. Ai kai ƙoƙari baba.
A kan tsoho. Ya ce yana
Kuma kanka ya to jama'a tunda ba boli yake ji.
Eh.
Tambaya guda biyu zan maka sai ka ansa su mu tashi. Wani kisa kai wanda baka taɓa mancewa da shi?
Kisan da na yi. Ai kisa Allah mun tuba.
Eh, amma akwai wanda jarumta zai jawo ma wani alheri, to su wa'anga su ne aya ba a manta da kowace
A'a, kisan da nake jin na ji daɗin shi ba kamar kisan da nawa dan Cana da kuma wanda nawa a Dutse Ruma.
To kai kuma wani an kai ma wanda ya bata maka rai?
Wanda ya bata mun rai. To gaskiya kisan da ya bata, to ai duk an kashe mu.
Amma akwai wanda zai tsaya ma kila wani ya hau zarra ya buge ka. Ko kuma damben da baka taɓa sa ran ka faɗi a zo a yi ma ko wani tugu ko wani abu a buge ka. Shi ake nuhi.
Eh, haka ne.
To ba a taɓa yi maka irin wannan ba?
To gaskiya wanda ya tsaya mun ni ban san shi ba ma.
Wanda ya ɗan tsaya ma gare Shi wannan baka san shi ba.
Saboda Allah.
To baba mun sallame ka.
To na gode.
Jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri a madadin duk waɗanda sun ka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Alhaji Abba Daura da kuma mai gida Alhaji Umar Daura wanda ya ɗaure kawo mu nan mu yi wannan shirin. Haka zalika da Alhaji Aya Daura, sarkin damben Daura ko?
Yawwa.
To duka su muna yi musu godiya, Allah ya saka muku da alheri. Ni Alamin Sokoto da shirya na gabata nake cewa ku lafiya.
Akwai.